Da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo.
A jiya lokacin da shirin ya koro kuma ya zo ya kawo wani mataki, yanzu bari mu ɗora a nan wurin. Labarin abin da yake faruwa fa a yanzu fa, ina ganin wani labari ne wanda ya tayar da hankalin wa ita wannan matashiya wadda aka ce mata Zina. Zina a lokacin da ta yi biris akan wannan, inda ta fusata sosai ga irin barazanar da ake mata a cikin gidanta. A lokacin nan Zina ba da jimawa ba ta fito ta ɗauki motarta ta kama hanya don zuwa a gidan ɗan magajin gari ko kuma gidansu. A lokacin da ta zo a mota, a lokacin nan shikenan ta darja mota a bakin gida. Lokacin da ta sauko, kyakkyawar yarinya ce, mutanen da suke a gidan nan kowa ya yi tagumi sakamakon mai gidan daɗa an kai sa gidan yari an garkame sa. A lokacin da shikenan take neman ɗan magajin gari. A zamanin nan shikenan sai aka cewa, wane ne kike nema kike ta wannan zanzana? Sai ta ce, ina neman Awwalu ne, Awwalu nike nema, Awwalu nike nema. A lokacin nan shikenan sai suke cewa, lafiya dai, akwai wani abu ne a tsakaninku? Sai take cewa, ba ku shaida ni ba? Wa zai iya shaida ki anan? Don Allah abin da yake gaban mutane ya ishe su, ki daina mana wasu maganganu. Mun san dai Awwalu ba ya da aure, bale mu ce ke matarsa ce. To ni budurwarsa ce, masoyiyarsa wadda muke tare da shi. Kwanaki da dama ina neman sa a waya na rasa shi, shin ina yake? A lokacin nan shikenan uwar ce ta taso, uwar shi Awwalu, sai take cewa, yarinya, ina dai fatan lafiya, saboda suna jin tsoro ko Awwalu ya ɗauko bashi kuma a wani wuri, ko an biyo ne don a biya bashin da ake bin sa. A lokacin uwar sai ta fara lallaɓarta don yin magana da ita, inda take ce ma waɗanda suke cikin gidan, ku bar ni da ita. Ta ce, taho, taho ‘yata. A lokacin da suka zamna sai take cewa, mi sunanki? Sai ta ce, sunana Zina. Amma ya aka yi bai taɓa kawo min ke a gida ba? Ni ce ban buƙaci haka ba, amma yanzu lokaci ya kai. A zamanin nan sai take cewa, to soyayya ce tsakaninku haka? Babu wani abu kuma tsakaninku? Sai take cewa, a'a, babu komi. Ai shi Awwal mutumin kirki ne, kuma ya mai abubuwan da ba zan iya mantawa a duniya ba. Shine yasa ne ya tattaki dai in zo in ce masa gani, yanzu abin da ya rage a ɗaura mana aure. A lokacin nan shikenan wannan dattijuwa sai ta yi murmushi ta ce, Allah sarki, haka ne, amma ke ce kina ta kiransa baki same shi ba, sai dai Awwalu baya nan. A lokacin nan sai take cewa, to ina yake? To ina yake fa? Take cewa, akwai wani abu ne? Yanzu dai uwar tana sansanna ko tana tsammani ko zato akwai wani abu. Sai take cewa, Awwalu ya yi tafiya, tafiyansa kuma ya yi nisa. Saboda ban san in kina da labarin cewa ba, mahaifinsa ai baya ofishinsa yanzu, ko mahaifinsa har an kama shi. Dalilin haka ne wani doguwar tafiya, shi ma ya je ya nema don ya nemi na kansa. Yanzu inda muke nan, wannan gidan shi kaɗai ne raye a gare mu, ba mu da wani abin da muke iya yi face ya hita don ya nemi abin yi. A lokacin nan sai ta rungume hannuwanta sai take cewa, to amma ni ban gane ba, wai gidana ne aka ce an saida? Sai take cewa, gida a gare ki? I, Awwalu ya bani hili kuma aka gina min gida, amma yanzu ake cewa an sai gida, wane ne? Ba shi nike biɗa ba in gani ba? A lokacin nan sai ta ce, a'a, cin ga Awwalu ba shi bane, je ki nema wanda ya sai da gidanki. Yanzu lokacin nan shikenan ta tashi ta ɗauko mota, sai uwar ta ce, ka ji ko kana jin wata iri taka sai ka ji ta wani. A lokacin nan shikenan yanzu ta kama hanya a cikin mota, ta kai dungu ta kai mari, ta rasa inda za ta dafawa, al'amari ya yi tsami. A lokacin nan shikenan masu sararama wannan littafi shine ta zagaya a gidan gwamna don neman ɗan gwamna don ganinsa wanda aka ce masa Faffa. Lokacin da ta zo tana neman Faffa, sai aka ce mata Faffa baya nan. Baki san inda Faffa ya tafi ne ba? Bai gaya miki ba? Faffa baya cikin ƙasar nan ma yanzu.
Yanzu haka zancen da nake miki, jami'ai suna neman sa, in ji wani ɗaya daga cikin mutanen gidan yana faɗa mata. In wani abu ne kike bin sa, ki je ki yi haƙuri. A'a, ba ni bin sa komi, masoyina ne, ya tallafa min, ni ma ina so in gane sa. Sai dai akwai wata badakala da ta taso min a yanzu, ina neman kashe ta. To lalle yanzu Faffa shi ma ta kansa yake yi, babu abin da zai iya miki. Je kiki nemi kanki ko ki hidda kanki, dan an ce iya ruwa hidda kai, in ji in iya magana. A lokacin nan shikenan yanzu ta ga abin dai babu daɗi, duk inda ta dafa wurin da zafi. Ta fita daga gidan nan yanzu shikenan sai ta yi tsaye a cikin titi inda ake taimata oda. Fa fa fa, lafiyan kilau? Sai suke cewa mace ce, ku bi ta a hankali. Tana yiwa ta tsorata ne ko motar ta tsaya. A ƙarshe da kyar aka samu ta gushe akan wannan hanya. Yanzu uwarta wadda ita ce Hajiya Goggo tana a cikin gida zaune a gidan wa, a gidan mai suna Yahaya da ita da matarsa wadda aka ce mata Umma. A lokacin nan shikenan ta sun ci abinci. A lokacin da ta yi gyatsa sai ta gode ma Allah, lillahi wahidin qahharu, Allah zilzilani wal akram. Sai take cewa ya Allah ka hore na gobe. A lokacin nan Umma ta ce amin amin kaka, amin kaka. A lokacin nan shikenan sai take cewa wani mafalki ni marar daɗi. Sai ta ce a sha kaka, me aka yi fa? Sai take cewa na ga ‘yata guda ne, ni kuma ina gudu, amma har yanzu bata cin min ba. A lokacin nan Umma ta sadda kanta take cewa mama a taya ta da addu'a, akwai wani abu kore da ita. Sai take cewa kin san fassarar mafalki ne? Ai wannan ba ɓoyayye ba ne, abu ne buɗaɗɗe. Ni dai ina so a taya ta da addu'a. Mama a daure a zuciyar nan a dinga dai haƙuri da abin da ya faru. A lokacin nan sai take cewa na ji daɗin wata magana da kika faɗa a yanzu da kika ce mama. Yaushe rabe na da a ce mini mama, amma yau gashi kin ce mini mama bayan ni kakar ku ce. Sai take cewa idan haka kike so a cikin kira, daga yanzu na yi miki alƙawari zan dinga ce miki mama, na san zuciyanki zai yi miki sanyi. Sai ta kame mai suna Umma ta rungume ta, abinda ta daɗe tana ji ta ji a cikin kunnuwanta, shauƙi da ƙauna ya ƙara murdiƙe ta. A lokacin nan shikenan sai wayarta take amsawa, ita wa mai suna Umma, mai gidanta ne yake kiranta. A lokacin da ta ɗauka tana jikin tsohuwan nan, ta ce masa assalamu alaikum, sai ce amin wa alaiki salam. Mai ɗaki na, matata masoyiyata wadda nake ƙamna ina alfahari da ita. Ina so in kira ki in ji labarinki kuma in ji labarin mama. Faɗar wannan magana sai ta ce Allah sarki, Allah mai haɗa daidai. Ta sa lasfiƙa ne inda ita wannan tsohuwa ta ji. Sai ita wannan kaka mai suna Gwaggo sai take cewa Yahaya, kai ma ka kira ni da mama? Sai ke cewa to ya ni iya, abin ne ya kai matakin haka. Duk da kana da uwa a raye, amma ka kira ni uwarka. Wannan abin ya ƙayatar da ni, don haka ina so ka dinga ce mini haka maimakon kaka. A lokacin nan sai ya ce shin Allahu mama, in dai ko haka kike so mun yi miki alƙawari. Duk da dai mun kai matsayin jikoki, amma za mu ce miki mama. A lokacin nan ta ce Allah ya albarkaci rayuwarku, sai ya ce amin. Mama a sanya addu'a, mun samu sawa hannun gwamnati akan ƙudurin da muka zo da shi, sakamakon irin yadda muka sarrafa al'amuran, kuma gwamnati ya amince. A lokacin nan ta ce haka, wane ne ba zai iya amincewa da irin wannan kyakkyawar anniya taku a cikin ƙasa? Sai dai ki sani wani abu da muka ji daɗin shi mama. A lokacin da muka kai ƙudurinmu, gwamnati ya dibi lamarin a lokacin da muka tattauna tsakanin ministoci kai har zuwa gwamnatin da kansa. Kin san da ga mu ga shugaban ƙasa muna tattaunawa da ni da shi da kuma abokina wanda aka ce masa Babaye Mahaukaci. A ƙarshe ya yi mana alƙawari, sannan ya saka mana ragama, ya saki marar dukkan wani mai buƙatar cewa ya kafa kamfani. Sai take cewa to me aka yi fa, faɗa min ɗana. A lokacin nan sai yake cewa wani daɗin da muka ji shine, kin san duk wanda yake so ya kafa kamfani a cikin ƙasarsa, to akwai wani abin da aka ce masa tax wanda yake wahadda masu kafa sabin kamfanunnuka. Wannan ya sanya ƙorafin da muka shigar masa da shi ya amince sosai. Amintar da ya cewa daga yanzu kowa an ba sa shekara ɗaya zai kafa kamfani ba tare da an ci shi, ban san tara ake cewa yake ce mata, ko kuma an aza masa tax ba. Bayan shekara ɗai za ya dinga biyan wani abu kaso daga cikin kasan yadda ake biya sannu-sannu har ƙarfin sai girma. Ta haka Dukkan wani mai buƙatar kamfani ya yi mana alkawari zai yi sanarwa a shaida ma mutane cewa duk wani ɗan ƙasa da yake so ya kafa kamfaninsa a ƙasarsa, za a sauƙaƙe masa tsananin tax ɗin mai yawan da yake durƙusar da masu kamfanunnuka. A lokacin nan ta ce, Allah ya albarkaci jagora, Allah ya albarkaci mai tunani irin haka, Allah kuma ya sanya wannan al'amari ya zama izina, sannan ya zama saƙo, sannan ya zama shine silar kankare talauci da fatara, sannan da rashin abincin ci a cikin ƙasa. A lokacin da ta faɗa masa haka, ya ji daɗi sosai. Bayan sun aje waya, sai take cewa, mijinki jarumi ne. Sai take cewa, mama kenan, ai akwai jarumar da ta kai ki ne? Ta ce, ke dai bari, ai duk lokacin da ake son jarumi ya yi ƙarfi, idan ya samu ɗan uwansa jarumi, sai ki ga gwagwarmayarsu ta yi tasiri. A lokacin nan shikenan sai take cewa, wannan gaskiya ne mama, bar in baki wani labari 'yata. Kina ji fa, shi annabin rahama tsararre ne daga Allah mai girma da ɗaukaka, amma da Allah yake so jarumtarsa ta ƙara jajircewa, sai ya haɗa sa da wasu mutanen kirki, sahabbansa masu ƙarfi da ƙwazo da tunani, ba tsoro ga kausawa ga dukkan wani abin da annabi ya so a yi, sai dai shine yake tattarewa, yake cewa a bi a hankali. Kin gani ko? To haka duk wanda ya fito da wani abu yake son ya yi, in ya samu mutane masu tunani kamar shi suka ƙara ƙarfin gwiwa, abin zai tabbata. Masu wannan labari ne na cikin littafin nan mai suna Saƙon Gobe. Ni kuma ina so in isar da nawa saƙo a matsayina na mai karanta wannan labari, musamman zuwa a cikin ƙasarmu wadda muke ciki muna rayuwa, ba mu da wata ƙasa ba ita in ba ita ba. Don haka muna fatan shugabanni ko hukumomi ko masu ruwa da tsaki ko waɗanda suke da alhaki da sanin haka, ya kamata muna ganin ana tarurruka, matasa su yi kamfanunnuka. Amma saƙon da nake so in isar a nan, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ana alfahari da shi akan irin tsarinsa da kuma irin mutuntawa. A yi ƙoƙari a rage ma mutane tax a lokacin da mutum ya kafa kamfani, in ma an yi to a ƙara ragewa. Dalili shine akwai 'yan kasuwa da dama da muke hira da su irin ta bayan fage, wani yana son ya kafa, amma jin tsoron irin doguwar takardar za a kamai farkon fara al'amarinsa shine yake tagariyar da su. Mun sani kowace ƙasa da irin nata tsari, amma akwai wasu ƙasashe suna ɗan ɗaga maka ƙafa kafin ka taso, sannan sai a fara danƙwasarka ta amsar abin da haƙƙi yake na ƙasa. Amma mutumin da na sama bai ci ma bale jehomin, mutumin da bai kafa abin ya kafu ba, bai tsaya ba, ma'aikata suke aiki, sai aka kawo masa tax mai yawa, to wannan zai sawar mutane su ƙi kafa kamfanunnuka. Rishin kafa kamfanunnuka a cikin ƙasa zai zama chômage yayi yawa, rishin aikin yi ga matasa. Mu ɗauka daga ɗan shekara 18 nake so ka fara lissafi zuwa ɗan shekara 40, mutum miliyan nawa ne suke waɗanda suke su masu irin wanga daga ɗan shekara 18 zuwa ɗan shekara 40 wanda ba su da aikin yi? Ina laifi gwamnati ya ba da dama, ya kira 'yan kasuwa masu kuɗi, ya kira masu kuɗi, ya kira duk wanda yake iyawa. Muna da hanyoyin da za a iya yin wanga abin, a kafa kamfanunnuka. Ko da kamfani guda mutum 100 yake iya aiki ƙarƙashinsa, alhamdulillah. Ku diba ku gani masu sauraron shirinmu, shirin Ƙafarka Mai Gida ne. Amma abin da nake so in isar, ku diba, ku diba, ku ɗauki misali irin kamfanunnuka na masu motocin zirga-zirga na ɗaukar mutane. Ku diba irin ƙoƙarin da suka yi. Ba zan zana sunansu ba, amma ku diba irin ƙoƙarin da suka yi. Ma'aikata a ciki, direbobi, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Ku diba ku gani. To ina laifi an ka buɗe hannun jari ga kowa ya buɗe kamfani? Ta ya ne za a yi matasanmu su faɗa a cikin ibtila'i na ƙwace, fashi, aikin ta'addanci da sauransu? Kana da abin yi, me ya kai ka?
Wannan saƙo ne, Allah ya sa wannan saƙo za a saurare shi da kunnen basira. A cikin wannan littafi masu sauraronmu, yanzu a lokacin nan shikenan Yahaya da sai aje wayarsa da shi da ma'aikatansa na kamfaninsa, inda aka sa ma kamfaninsa Marhaba. Da ni ce muku mutum uku ne, yanzu akalla suna da mutum 15 wanda yake aiki da su a nan. A mahaifinsa yana da mutum 25 inda ake sai da abinci, ba don komi ba, kowa ya samu abin da yake yi. A lokacin nan shikenan, bayan sun ƙare wayarsa sai yake cewa akwai wani ma'aikacinsa da yake kiransa ana ce masa Abakar. Sai ce, Abakar, ya ce na'am, zo nan. Sai ya ce masa, ka san abin da nake so da kai? Ya ce a'a, zan fita, ka kula. Sai ce to shikenan mai gida, a dawo lafiya. Ya yarda da shi saboda irin halayensa na kirki. Yanzu shikenan sai ya ɗauki motarsa, bai zame ko ina ba sai a wajen mai suna Alhaji Babaye Mahaukaci. Lokacin da ya zo ya sallama, sai ce masa, ah, ranka ya daɗe. Ya ce kuma wai me yasa kake mana haka? Ni yaro ƙarami ne a kanka. Sai ce ka daina faɗar haka, daga yanzu kai babba ne. Duk wanda yake da tunanin wasu su ci abinci a ƙarƙashinsa ba yaro ba ne. A lokacin ya ce gaskiya ne, na zo ne a wurinka saboda mu ƙanƙare wasu abubuwan da ya kamata mu yi. Sai ce masa babu laifi. Sai ce mi zai hana mu bari sai in mun sauka, sannan shikenan sai mu je gida? Kaga ina son ganin kaka ko? Sai ce kai, ɗazu ma na kira ta, ka san me take so a dinga kiranta? Cewa da mama. Shikenan, in ko haka take so ai ta samu, za ta ga lele da tattari. Ina mai gaya maka cewa za na ɗauko ta har a gidanmu. A lokacin nan shikenan masu sauraronmu, a wannan littafi mai suna Saƙon Gobe. Yanzu shikenan, babu ɗan magajin gari a garin, babu ɗan gwamna a garin. Mahaifin magajin gari, cewa da mahaifin ɗan magajin gari ko mahaifinsa da kuma gwamna, dukkansu suna gidan yari. Dalili ko? Saboda irin wannan abin da ake cewa kar a yi kuma suka yi. Yanzu ya ne ake cikin wannan lamari masu sauraronmu? A wata rana Nana tana wurin aiki, shikenan sai aka kawo mata wata takarda. Takardar da aka kawo mata convocation ce daga ofishin mai shari'a. A lokacin nan shikenan ta ce kwa. A lokacin da ta amsa ta duba, an ba ta lokaci. Bayan ta tafi a can sai ta iske wasu mutum uku. A lokacin nan shikenan mai shari'a ne ya ce, kin san wa'anga? Ta ce a'a. Ku kun santa? Suka ce a'a, sai dai mun san gidanmu da take ciki. Akwai gida da kike ciki wanda ga masu shi, amma suna ta lalumar ki, amma kin ƙi, me yasa? Ta ce haba ranka ya daɗe, gidana ne fa. An gina min gida. Ah, an gina miki gida? A kenan ba naki ba ne, an gina miki. Ka san shi in Allah ya tashi kama mutum, sai yake cewa na so in ji ki ce kin gina gida, amma tunda kika ce an gina miki kenan abin sai an yi bincike. Sai take cewa gidana ne, gidana ne, in kana so zan kawo takardu. Ya ce ba laifi. In shi kenan aka ɗaga musu ƙafa don sake sake wata haɗuwa. Yanzu yarinyar nan mai suna cewa da Zina, Zina yanzu da ta zo gidanta, ta zo ta ɗauki takardu ta sanya a cikin motarta. Ta ce yau aka yin ta ko gobe sai labari. Wai siri sagwama sisa a bi tara. Ya ce wai an tuna iko sai turawa, in ji wani mai kirari ne. A lokacin nan shi kenan masu sauraronmu, lokacin da ta sa waɗannan kaya cikin jikarta, takardun, tana ta lissafi, wane ne ya yi mini wanga abin? Yanzu a lokacin nan sai ta ɗauki wayarta don kiran ɗan mai kuɗi. A lokacin da ya amsa mata waya, sai take ce masa, ina cikin wata matsala, matsalar nan ina ganin sai ka sa hannunka. Sai ce a yanzu ba zan iya yin komai ba. A lokacin nan ta ce ba kuɗi ne nake da buƙata ba, kai ne ka ba da siminti, ƙarafuna tare da ma'aikata da sauransu aka gina gidan da nake ciki, amma a yanzu wai an saida min gida. Kai ne ka saida shi? Sai ce a'a, ba ni ba ne. Ni ni baki hili? To amma ai kai ka ba da kayan gini. Sai yake cewa to wa ɗauki ma'aikata?
Sai ta ce shi ne ɗan gwamna. To ki bincika dai, in ba ki samo ba sai ki taho a wurina. A lokacin nan shikenan yanzu fa sai tana tsaye sai aka kira ta a wayarta. Wa yake kiranta? Darakta ne, daraktan ma'aikatar da take aiki. Sai aka ce kina sakaci da aiki fa, sakacin da kike fa yayi yawa. Kwanan baya an yi miki magana, kwanan baya an yi miki magana, abin in ba zai ƙare ba fa kar ki sa kanki cikin matsala. Yanzu ma'aikata ba su da wuya, mutane suna neman aiki, akwai masu diplom wanda ya wuce naki, ba dan ba dan ba, ke ma kin san ba za mu ɗauke ki aiki a nan ba. Iye, ba dan ba dan ba. Kenan me? A lokacin nan sai yake ce mata in ki samu dama ki zo in yi miki dalla-dalla, dan na san a waya ba ki ganewa. A lokacin nan ta aje sai zufa ya karyo mata. A lokacin nan sai ta kira wata ƙawarta. Lokacin da ta kira ta wadda aka ce mata wa mai suna Sara. Bayan sun gaisa da ita ta ce ina son ganin ki. Sara ta ɗauki motarta ta iske ta a gidanta. Sai suka gaisa da ita, ta ce Sara ina cikin matsala. Ta ce wace irin matsala? Sai take cewa kin ji kin ji kin ji, ta kwashe labari ta bata. Ta ce ki tatsuniya ce, yan damfara ne, haka suke yi. Ai a garin nan akwai su, in baka jajirce ba sai su damfare ka, kana ji kana gani. Kuma kin san in ba ka da wani mataki sai a yi maka ƙwace ma, dan yanzu ƙwace ma aka yi. Za ka ga mutum ya zo a karenka da ka saye sai ya aza gini. Wannan me ake ce masa? Tambayar ku ne kai. Shin ƙwace ne? Ƙwace ne ni ce. Ko kuma mutum ya zo ya ga wani wuri naka kawai shi kenan sai a ta taƙaddama, a ta shari'a. Ƙwace ne. Mutane suna ƙwace a cikin abubuwa daban-daban na yau da kullum. Mutum nawa aka ƙwace masa karensa? Sannan sai an yi gini, sai mutumin in ya ga akwai wani dabaru da suke yi, mai ƙarfi ko mai wani abu, in ya sai fili, sai kai filinka yana gaba ga nashi, in filinka yake bisa hanya, nashi yana can baya, sai ya gina naka. In ka zo sai ka ce naka ne, sai ce to ai ba a iya kashe gini, sai ce to bari a ƙara maka wani abu kai ka gina wancan na baya. Wai shi yake son gaba, kai ya kamata ka koma baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, wannan ƙwace ne, kuma haƙiƙanin gaskiya ya zama tilasawa ne a wurin mutum. Idan ka yi ma ɗan adam haka, Allah zai kama ka, ba zai taɓa yafe maka ba shi wannan mutumin. Ko da ka ji ya yi shiru, ya san ko da ya kai ka ƙara ba zai yi nasara ba. Faɗa min bambancinsu da ka shiga jardin ɗin mutum ka ci kayansa ba tare da ya sani ba. Don me kake ganin filin wani ka zo ka aza gini? Ka san ba naka ba ne, wallahi sun san ba nasu ba ne. Amma menene yasa suke yin haka? Saboda wani makami. Masu sauraron, makami na duniya karewa yake. A duniya ne ake kera makami kuma karewa yake. A duniya ne ake tarairiya, karewa take yi. A lahira ne ya kamata a ce kana da wurin zama. Masu sauraron, shak cewa yayi a lahira kai baƙo ne, sannan baka san kowa ba garin da ka je, baka da kare, sannan babu mai taimakonka. Masu sauraron mu, abin da ka aikata shine zaka girba. Me yasa zaka yi haka? Mutum nawa suke irin wannan abubuwan cikin wannan garin ma? Masu sauraron mu, za mu sha ruwa mu koma aiki.